Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. Darasin da ya gabata muna cikin magana akan wato tsara al'amura, wanda muka ji cewa za ka samu wasu daga cikin mutane wato suna ba da muhimmanci akan wasu ayyuka da suke gudanarwa, sai su ba aikinsu muhimmanci fiye da al'amuransu na gidansu, na iyalinsu, ko kuma al'amuransu wato wanda suka shahi rayuwarsu, ko ma fiye da lahiyar shi da kuma abin da ya shahi wato jikin shi kenan. Sai malam ya ce ya kamata ga kowane ɗan adam kada ya yalwata ko ya yawaita yawan wasu ayyuka yana haɗa su da wasu ayyukan daban, bi ma'ana yana haɗa wani al'amari da wani al'amari, ya zamo baya da tsari, bai tsara al'amuran shi. Misali, yana wannan aikin bai ƙare shi ba sai ya tashi ya koma ga wancan, yana wancan bai ƙare bai dawo faɗa wannan, sai ta cakula al'amura ya kasa akan wani ma zai tsaya. To wannan ba zai kawo mishi ci gaba a rayuwar shi ba, zai taimaka mishi ba, sai ya zamo ya rasa ma miye zai kama. Da haka ya ce ya kamata ga kowane mutum ya yi ƙoƙarin tsara al'amura, san ya ɗauki wannan tsari guda kama to sai ya ƙare shi shiga wancan. Kuma daga cikin abubuwan da za shi riƙa yi, ya riƙa diba mai mahimmanci, ya ga wani abu ne ya yi ƙima, ya daraja, ya yi mahimmanci, sai ya je ya aiwatar da shi. In ya ƙare sai ya je ga wanda ba shi ba bai kai wancan ba kenan. To ya ce mutum ya yi ƙoƙari a kowane lokaci wato ta tsara al'amuran shi, ayyukan shi dukansu yana tsara su, yana rattaba su, yana daidaita su, wato kuma yana ɗaukar wanda ya yi, wanda ne yake da wato mahimmanci, wanda ne aka yi buƙata, wanda ne ya yi buƙatuwa zuwa gare shi. Sannan ya riƙa sanya musu lokaci, ko na al'amari ya riƙa sa mishi lokaci na yi, ya ce abu kaza zai yi shi da safe misali zuwa rana, abu kaza daga rana zuwa maraice, ko kuma in ya abu kaza da safe har zuwa maraice to ya ƙare dare kuma sai ya je wani abu ko ya je ya huta da sauransu. Misali, yana da lokacin aiki, yana da lokacin hutawa, yana da lokacin iyalin shi, gidan shi, yana da lokacin kasuwar shi, lokacin kazar shi, duka yana tsara su misali. To ya ce duk wani abu ya zan ya sanya mishi lokaci wanda in lokacin shi ba zai gushe ba sai ya wannan abu. To ya ce wanda al'amari ne wanda zai taimaka mishi a rayuwar shi, zai samu cin nasara duk lokacin da yake tsara al'amura yana su bisa ga tsari, to za su taimaka mishi a tahiyar shi. In ɗan kasuwa ne, ya zamo kasuwar shi bata hana shi kula da iyalin shi da gidan shi da ɗiyan shi da matan shi ba, yana ba su lokacin su, yana ba su kulawa, yana lura da tarbiyyar su da abubuwan da suke buƙata a rayuwarsu. In ma wato ma'aikaci ne, aikin shi ba zai hana shi ba kula da gidan shi, iyalin shi, ba da tarbiyya ga ɗiyan shi da matan shi da duk abin da ya shafi rayuwar shi, yana kula da wannan. Sannan yana kula da lahiyar shi shi kanshi, kada ya ƙura kanshi, kada ya matsa ma kanshi akan aiki, akan kasuwanci, akan wani abu kullum. Duka rayuwar shi ta akan wannan, duka lokacin shi ta akan wannan. Kullum tun da sahiya sai dare yana wurin aiki, ko tun da sahiya har dare yana kasuwa, ko yana wasu al'amura, bai da lokacin gidan shi, bai da lokacin wato rayuwar shi kanshi, bai da lokacin ta. Bi ma'ana abin da zai taimaka mishi a lahiyar shi, a kiwon lahiyar shi, a addinin shi, a ilimin da ya kamata ya nema sa addinin shi, duk bai da wannan. Shi dai neman kuɗin shi, shi dai kasuwar shi, shi dai aikin shi, su suke da muhimmanci a kai. Amma sauran al'amura bai damu da su ba. To wannan zai kawo mishi wato cutarwa a rayuwar shi, su kuma kawo mishi matsaloli da damuwa da kuma rashin samun hutu, hatta huta a jikin shi kenan. Sai ya ce duk wannan abubuwa ne da suke kawo matsaloli a rayuwa. Ya ce abin da ya kamata mutum ya yi, wato ya samu kowane abu ya tsara akan abubuwan da zai tsaya akan su kenan. Ya zamo yana da tsari kenan. Kowane lokaci yana kiyaye al'amuran da yake, yana ba su wato lokuta na yi kenan. Ya ce kada ya aikin da ya kamata ya yi shi a yau ya ce zai bar shi har gobe, ko kuma na goben ya kamata ya bar shi har gobe sai ce duka zai yin su yau. Abin da yau ne kake da damar yin shi sai ka yi shi a yau, na gobe ka bar shi gobe sai ka yi. Ko kuma kada ya zamo wato abubuwa sun yi ƙarhin shi ya ce sai ya ɗora ma kanshi yin su. Bai da damar yin abin ya ce sai ya tilasta ma shi ya yi wannan abin dole dole. Shi ke sa sai ka ga ya kai ga takura ma rayuwar shi, ya cutar da lahiyar shi, ya matsa ma kanshi. Za ka samu wasu da yawa misali wajen ko 'yan kasuwa ko ma'aikata, wato saboda tsaba wannan aikin nasu ko neman kuɗin nasu ko wata kasuwa tasu, har sai a kai wasu lokutan suna ko rashin lahiya dame su, ko in sun kwanta wato gajiya ta taso musu, ko kuma a ce wani ciwo ma ya riƙa damun su. Kaga mutum sai ya kai yana shan magani zai iya wani abu.
Ko sai an yi zo an kai shi likita saboda yawan aiki ko yawan wasu abubuwa da yake yi sun sa rayuwar shi ta tagayyara kenan, har lahiyar shi tana ƙoƙarin ta cutu kenan. To ya ce wannan kada ka zama kana cakula al'amura, kana cakula ayyuka, kana wato haɗa abubuwa, kana yin su ba bisa tsari ba. To ko mi ana son shi ka yi shi wato bisa ga tsari. Har ka wani hadisi wanda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa wato wata mata ta kawo ƙarar mijinta a wurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato saboda mijinta baya bata kulawa, baya bata muhimmanci. Bi ma'ana kullum yana wurin ayyukan shi, yana wurin sana'a shi, yana wurin kasuwar shi, baya da lokacin matar shi. Misali masu tatun da sai aiki sun te sai maraice ko sai dare suna can, in sun dawo kuma sun gaji, da sun dawo sai kwanci za su zama ba san mi gidan yake ciki ba, mi matar shi take ciki, mi take buƙata, mi ɗiya suke buƙata, bai da wannan, ya zo ya kwanta kuma sai yana ya dora ya tafi, in ma ma'aikaci ne, in ma ɗan kasuwa haka. To kaga irin wannan ba su da lokacin matan su ko ɗiyan su ko wani abu. To wannan mata ta kasance ta haɗu da irin wannan miji, wato baya bata lokaci, baya bata muhimmanci, komi nashi wato akan harkokin shi kawai yake ƙare lokacin shi. Ta ce ma Annabi to wannan miji nata baya bata lokaci, baya bata muhimmanci, baya bata kulawa. Sai Annabi wato ya mishi nasiha cewa ka sani wato jikinka yana da haƙƙi a kanka, kai kanka ma jikinka da kanshi yana da haƙƙi, kada ka ɗora ma kanka abin da ya ƙarhinka, kada ka wahalar da rayuwarka akan wasu al'amura, ka tilasta ranka akan abin da baka da iko akan shi. To jikinka ka kula da shi da lahiyar shi da wato abin da yake iya da wanda bai iya, wacce to kana yana da haƙƙi jikinka. Sai ya ce sannan kuma idanunka suna da haƙƙi a kanka, kada ka hana kanka kwana, ka hana ido kwana, ka ce ka kwana zamne kana aiki ko kana wasu abubuwa, baka kwanta kai kwana ba, ba kwanan safe ba na rana ba na maraice ba na dare, kullum aiki kullum wato abubuwa, hankalinka duka yana akan wato al'amuran da ka sa a kai kenan. To idonka ma suna da haƙƙi na ka bar su su kwanta su huta su samu natsuwa. To sai Annabi ya ce haka ma matarka tana da haƙƙi a kanka, wato kada ka shiga haƙƙin matarka don kasuwancinka ko don aikinka, ka ɗauke lokacinka duka ka ba da a wurin kasuwancinka da ayyukanka, ka hita batun iyalinka, ɗiyanka, matanka da kuma gidanka, ka bar shi babu tarbiyya, babu wato tsari, baka san me yake gudana a ciki ba. Sai ya zamo kai abin da ka ba muhimmanci shine al'amuran kana rayuwar duniya, kasuwancinka, sana'a ka, aikinka da sauransu. To matarka na da haƙƙi a kanka, ɗiyanka na da haƙƙi a kanka, kai kanka jikinka na da haƙƙi a kanka, sannan idanunka na da haƙƙi na su kwanta su huta. Haka ma wato maƙwabcinka na da haƙƙi a kanka, ƴan uwanka, uwayenka, kowa ka ba shi haƙƙin shi. Sai Annabi ya ce wato ka ba kowane mai haƙƙi haƙƙin shi, kowane mai haƙƙi a ba shi haƙƙin shi, kada a shiga haƙƙin mata da ɗiya da wato uwaye da ƴan uwa da abokai da maƙwabta, duk kowa haƙƙin shi a bashi. Lokacin wato ziyara a je a yi ziyara, lokacin sada zumunci a je a sada zumunci, lokacin gaida uwaye a zo a gaida su, lokacin maƙwabtaka a zo a yi maƙwabtaka, a yi sada zumunci da maƙwabci, wato gaida mara lahiya, duka yan uwantaka, abota da sauransu. Ko kuma wata gayyata, wani ya gayyace ka wani sha'ani nashi, auren shi, bikin shi da sauransu, duka haƙoƙi ne na yan uwantaka ta musulunci. To kada al'amuranka na yau da gobe da harkokinka na duniya su hana ka ka kiyaye wannan haƙoƙi tsakaninka da mutane da kuma yan uwanka musulmi. To don haka dai al'amari na zaman duniya wato abu ne wanda ba za ka iya ƙare shi ba ko kuma ka gama shi a lokaci guda. Duk yawan aikinka, duk yawan wato al'amuran da ka ɗauka kasa a gaba, to dole ne sai ka yi ka bar su, ba za ka iya ƙure su ko ka ƙare su ba. Misali, duk neman kuɗinka za ka nemi abin da za ka iya nema ne, ba za ka ƙure wato ba za ka ne ƙure kuɗi ba ko ka ƙure neman kuɗi. Za ka nemi abin da za ka nema ka gaji ka bar shi. Sannan in aiki ne za ka yi ka gaji ka bar shi, sanda ka gama aikin ka ma sannan wani zai fara nashi. In kasuwanci ne sai ka ƙare naka kasuwanci wani zai fara nashi. Da haka dai duniya abu ce wanda ake so wato a tai da kowane al'amari bisa ga yadda yake. Kada a fifita lamarin duniya akan al'amura na rayuwa na addini, ya zama mutum bai da lokaci sai neman kuɗi sai aiki kawai, shi ba ruwan shi da gidan shi, iyalin shi, ɗiyan shi, matan shi, wato abokan shi, maƙwabtan shi, iyayen shi, ƴan uwan shi, duka shi bai da lokacin su. Kawai yana ce yana neman kuɗi, yana ce yana aiki, yana ce yana wani abu daban. To wannan ma zai cutar da kanshi, ya cutar da rayuwar shi. Shi yasa dai wannan bayani yana nuna mana muhimmancin wato ba kowa haƙƙin shi, kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi.